To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ta riƙa shi. Bayan rasuwar Fulanin Gabas, ga bidiyon da Aminu Saira ya saki a yanzu yanzu a safiyar yanzu. Hakan ne saka iyayen marigayya Fulanin Gabas suka ce su fa wallahi ba za su haƙura ba, dole sai sun yi shari'a da Saira Mobis, shugaban shirin Labari Na. Ta riƙa shi, wannan shi ake kira da ƙaƙara. Ko mai yayi zafi, ɗan uwan Saira Mobis, ɗan uwan Fulani suka ce su sun yi ƙarar Saira Mobis. Ku ƙara gyara zaman ku tsaf don jin abubuwan da wannan bidiyo ƙunsa. Za ku iya cewa haƙiƙa shi ma gaskiya bai dace abin da faɗa ba. Su kuma in aka saurari maganar da suka faɗa, za ka ce haƙiƙa gaskiya sun fi Aminu Saira Mobis hujja sosai da sosai, saboda ko haɗi ma babu. Don jin abin da ya faru a wannan bidiyo, kafin mu ja ku da zance, masu saurare, don Allah ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Wani abun da zai burge ka da marigayya Fulani, wato ko Mai Jidda Fulani, ta cikin shirin Labari Na, an tambaye ta a cikin fina-finan da ake haska ta a cikin wani fina-finai ne suka burge ta, kuma wani abokin aiki ya fi burge ta a cikin abokananta na aikin industry masana'antar ta Kannywood. Ta ce ita gaskiya kowa nata ne. Kaga wannan farcin kawai, iya wannan farcin zai tabbatar maka da Fulani ta san me take. Ta ce ita kowa nata ne. Ta ce ita ba ta da wani maƙi a masana'antar ta Kano, saboda an tambaye ta ma wane ne ya ɓata mata rai ko kuma ya mata wasu abubuwa, ta ce ita gaskiya ba ta sani ba, saboda ita gaskiya ta shigo fim ne kusan a sa'a. Su wasu ƙalubale da ake masu take da suka kanta ko kuma wasu abubuwa ko something dai wani abubuwa, ta ce ita ba ta taɓa tsinkar kanta akan wannan ba, kuma ba a taɓa mata maganganu irin wannan ba, tana ma a nuna mata wasu abubuwa ma a ɓoye. Abin da ƙonawa iyayen marigayya rai, wato ko Mai Jidda Fulanin Gabas, ba komai ne ƙona musu rai ba. Abin da ƙona musu rai, Aminu Saira bai iya ɗaga kiran a waya ya kira 'yan uwan marigayya ya ce musu ya aka ji da haƙuri ba. Balantana ita ko ya hau mota izo har garin Kontagora don in nuna musu alhinin ya rasa 'yar uwarsu kuma ya rasa shi ma abokiyar aiki. Wannan abin shi ya ƙona musu rai kuma ya hassala su. Hakan ne sa ake ganin kamar akwai saka hannun Aminu Saira da mutuwar mai Fulanin Gabas. Wannan dalilin ne suka iyayenta da 'yan uwanta suke cewa ya zama dole sai an faɗaɗa bincike akan Aminu Saira, saboda abin da ya yi ɗin ne ya ba su mamaki. Kuma ko shugaban tace fina-finai na jihar Kano, Abba Almustapha, haƙiƙa bai goyi bayan Aminu Saira ba, kuma ya nuna Aminu Saira ya yi kuskure sosai da sosai, har yake ce masa ai inda kana da tunani Saira, da bai kamata ka wannan abun ba, kai fa shugaba ne kuma kai uba ne, bayan uba ne kai fa kai ne jagaba, ai ko kowa ba za shi ba, bai kamata a ce kai ka gagara zuwa ba, balantana kuma kai da kanka kake faɗan halayyar wannan baiwar Allah marigayya, kake cewa tana da kirki kuma tana da tarbiyya, sannan kuma tana da da'a, amma kuma yanzu a ce kamar kai da kake shugaba kuma ka gagara zuwa ka je ka wa iyayenta ya aka ji da haƙuri. Wannan abun ne tabbas ya ƙona masa rai sosai.